Ƙungiyar Mata Manoma ta Najeriya, WOFAN, ta ba da tallafin kayan aikin noma a karon farko da ya kai na Naira miliyan 28 domin ƙaddamar da shirin noman damina na ɗaliban Cibiyar Nazarin Aikin Noma a yankunan Tsandauri, wato CDA, a ƙarƙashin shirin nan na Seedling a Jami'ar Bayero ta Kano. Wannan mataki na a matsayin cike giɓin da aka daɗe ana fuskanta tsakanin ilimi a aji da kuma ƙwarewar aikin noman a aikace. Tallafin ya shafi filin noma mai girman hekta 50 wanda aka tsara a matsayin tallafi mai ɗorewa, wato revolving scheme, domin tabbatar da ɗorewar shirin a jami'ar, tare da baiwa ɗaliban sashen aikin gona damar samun ƙwarewa a fannonin harkar noma, amfani da injinan noman, sarrafa amfanin gonar da gudanar da kasuwancin noma a dukkan sassa da suka shafi sha'anin noma. Rahoton GTR Hausa ya bayyana cewa wannan shiri na daga cikin shirin Seedling wanda ya kasance wani muhimmi ga Jami'ar Bayero ta Kano da kuma ƙungiyar WOFAN wanda suka ƙaddamar a watan Fabrairun shekarar 2026 domin ƙarfafa horo kan kasuwancin noma, noma mai jure sauyin yanayi da kuma tallafawa hanyoyin samun abin yi. Haka kuma shirin na ƙarfafa binciken kimiyya ga ɗalibai, ƙwarewa a fannoni daban-daban na kasuwancin noma, inganta rayuwar al'ummomin da ke maƙwabtaka da jami'ar, musamman mata da ƙananan 'yan kasuwa da masu kasuwancin amfanin gona. Ana sa ran wannan shiri na gwaji na tsawon shekaru 2 zai horas da ɗalibai 300 a kowace shekara, musamman mata da ƙananan ma'aikatan jami'ar, kan sarrafa amfanin gona, ƙara masa darajar kasuwa da gudanar da kasuwancin noman a ƙarƙashin dabarun faɗaɗawa da ɗorewar aikin Icontu na WOFAN. Da take jawabi a yayin ƙaddamar da shirin a sabuwar Jami'ar Bayero ta Kano a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, shugabar WOFAN ta ƙasa da ƙasa, Hajiya Dr. Salamatu Garba Garkuwar Aujara, ta ce an ƙirƙiro shirin ne domin magance babbar matsalar da ake fuskanta a manyan makarantu, inda ɗaliban ke kammala karatu da tarin ilimi ba tare da isasshiyar gogewa a aikace ba. A cewar Garkuwar Aujara, shirin zai ba wa ɗaliban aikin gona damar haɗa ilimin da suka samu da aikin gona a aikace ta hanyar haɗin gwiwa da ƙwararrun jami'an ba da shawarar noma domin rage ƙarancin ma'aikatan yaɗa fasahohin noma, wanda hakan zai ƙara ƙwarewar manoma, sarrafa amfanin gona, kasuwancin bunƙasa sarƙar darajar noman tare da rage asarar da ake samu. Ta kuma ce shirin zai magance matsalar ɓarnar kayan noma, wato zero waste, ta hanyar haɗa dukkan matakan sarƙar darajar noma, wanda zai ba wa ɗalibai ƙwarewar aiki da za ta kai su zama masu dogaro da kansu da kuma 'yan kasuwancin noma bayan sun kammala karatu. Har ma ta ce shirin ya ware hekta 25 domin noman koyon aiki, inda WOFAN ta samar da dukkan kayan aikin noman da ake buƙata, sannan ta faɗaɗa tallafin zuwa ƙarin hekta 25 wanda ya haɗa jimillar hekta 50 kenan da darajarsa ta kai naira miliyan 28 domin tabbatar da cewa binciken kimiyya ya koma inganta rayuwar al'umma. Bugu da ƙari, ta ce an bayar da wannan kayan aikin noma ne matsayin tsarin juya tallafin kuɗi da WOFAN ta ba jami'ar a matsayin gudunmawa, kuma ɗaliban da ke a aji na huɗu da na biyar a jami'ar za su tsara yadda za a mayar da kuɗin kayan aikin noman domin shirin ya ci gaba da ɗorewa. Haka kuma zai bunƙasa kasuwar kayan aikin noma tare da ƙarfafa manufar daga noma zuwa teburi domin inganta wadatar abinci a tarayyar Najeriya, in ji shugabar WOFAN ta ƙasa da ƙasa, Hajiya Dr. Salamatu Garba. Shi ma shugaban Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Haruna Musa, ya bayyana shirin a matsayin wani muhimmin mataki da zai koyar da aikin noma a aikace, ƙarfafa noma mai jure sauyin yanayi da kuma taimakawa wajen tabbatar da wadatar abinci a tarayyar Najeriya.
Bayero ta Kano ta shirya tsaf domin ba wannan tsari da WOFAN ta fito da shi goyon baya domin a cimma nasara. Abu na farko da jami'a ta yi shine samar da gona hekta 25 domin a riƙa yin wannan noma na zamani, a riƙa nuna wa ɗalibai dabarun noma na zamani. Bayan haka kuma Jami'ar Bayero ta Kano za ta tallafa da kuɗi kamar yadda WOFAN ta tallafa domin mu ga cewar wannan tsari ya tsaya da ƙafafunsa. Sannan kuma abubuwan da aka samar ta hanyar wannan noma za a siyar da su a farashi mai sauƙi, sannan kuma a mayar da kuɗin cikin asusun Da WOFAN da ita Center ta Dryland Agriculture suka ƙaddamar.
Tun da farko, daraktan cibiyar nazarin noma a yankunan tsandauri, wato CDA, Farfesa Sunusi Gaya, ya bayyana ƙaddamar da wani yanki na shirin a matsayin sabon ci gaba bayan ƙaddamar da shirin na Sablang a watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Shi ma shugaban tsangayar aikin gona na Jami'ar Bayero, Farfesa Aminu Suleiman, ya ce shirin zai samar da waɗanda suka kammala karatu masu cikakkiyar ƙwarewa a aikin gona da kasuwanci, ta yadda za su zama masu samar da ayyuka maimakon masu neman aiki. A ƙarshe, shugaban ƙungiyar ɗaliban tsangayar aikin noma a Jami'ar ta Bayero, Comrade Umar Kabir Bello, ya gode wa WOFAN a madadin ɗaliban, har ma ya ba da tabbacin cewa za su yi dukkan mai yiwuwa wajen amfani da amincewar da aka yi musu ta hanyar tabbatar da nasarar wannan shiri. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.